Yawwa, ka danna subscribing kamar haka, za ka dinga samun saƙonnin sababbin wasanmu na damben gargajiya. Sannan in ka danna kuma za ka ga ƙararrawa ita ma ta fito daga baya kamar haka. In ka ganta ita ma ƙararrawar nan ka danna ta, ga ta nan. Yawwa, danna. In ka danna haka insha Allah ni ne naku Musbahu Kano.
Abu talagai, abu na talagai, taho ka biya ba ake. Kaso mai daɗi, ai mana daga daga kyautar masu ƙauna na gode. Sannu barin ma'alam mai ƙarfi. Gaishe ka barin mamman mai dambe, na gode ma abun talagai. Na gode. Na mai kare mai kura, na mai kare mai kura. Masu cin ɗanya daban, masu baƙin baƙin daban, masu cin ɗanya daban. Ale ba ni hawa motan kwaɗai, ni ba ni hawan mota kwaɗai, kowa ka hawan mota kwaɗai. Kun ga ko jaraba ta kama ni, ni ko jaraba ta kama ni, ni ba ni biɗa cabura. Sai ko gane halin ya cabura, mayo mata alheri daban, tabarka cikin ɗaki zaune ta ba wani kunkuru ya hau, sai ka sai mata yan domin da kuɗin shayi. Allah. Sai ko gane tsofin karuwai, so baka ruwan wanka ka yi, su baka abinci sai ka ci, da mangare ba ta gwa maza. Mai nuhai ya kashe zaki mai ƙarfi. Kai dai zan ka bugun kiban mutum. Kai dai zan ka bugun kiban mutum. Yaƙi sa saba kuma yaƙi sa zaunawa. Duk na barin ma'alam mai ƙarfi. Abu na abu ya sha waya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala masu kallon mu, ga bana an take tsakanin Autan Faya wato da shi da shagon ɗan Ladin Geza. Mai bakin wandon shine shagon ɗan Ladin Geza daga ɓangaren Gurmaɗa, wato Autan Faya shine mai jan wando. Ga damban nan an take a nan gidan damban Dediye wato Abuja FCT. Ga damban nan kamar yadda kuke kallo, Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe daga gidan damban Dediye ajan bagon shagon 'yan sanda kenan a wasan yamma da kuke kallo. Ga damban nan an riga an take, kada ku bari a baku labari. Ga dai damban nan, ga damban nan dai mai bakin wando shine daga ɓangaren Gurmaɗa, Autan Faya shine mai daga ɓangaren kudu mai jan wando. Ga dai damban nan kamar yadda kuke kallo, ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan dai gane kamar yadda kuke kallo. Wato mai bakin wando shine daga ɓangaren Gurmaɗa, wato shagon ɗan Ladin Geza. Ga damban nan, a ci gaba da kallo lafiya.
Bahagon 'yan sanda yana zaman kai da haka. Wani bai samun damar tahowa da daddare, don haka ya zauna kan fulo, wani bai shiga gidan dirama. Kuma zuwa an jima ciyaman liƙe za a karrama shi, akwai competition, mata ku gyara. Hey! Akwai.
Ba hawa 'yan sanda sai ka kai ni garin ku na je wurin wannan bawan Allah wata mace ta kora uba shekara. Shi baba. Ka san wanga lamarin da muke ciki yanzu, wanga ma abin da mun kai arziki ne. Tun da mun daɗe ba mu sadu ba. A kana magana sai nan leka kai wa ya zubillahi yau fa ka ɗauko mai nauyi wanga. Sai ya suna ne? Kugiya ko kugiya ka ɗauko alewa mai ƙasa. Eh, kugiya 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 wannan mai jan wanda shi ma a rage tsuwa, a rage tsuwa, a rage tsuwa. Kugiya ya ce waga alewa ta ƙi jawa. Kugiya waga alewa to ya ce kugiya ya ce ya san mayayin alewa kugiya a ƙugiya kugiya zai gamu da kugiya kugiya kugiya. Baba Sani na Kabiru Doskina kullum Kabiru sai ya buɗe gaba ne ka ɗauko waƙa ka amma da ka zo mai shi sai zo miƙa wayo kugiya wani saƙon waye. A'a, ba sai ka tsaya huɗu ne ba, kugiya ya riga ka ka ci gaba da dambe. Jami'a ne ko gudu mada kudu ne kugiya kudu ne wa iyazu billahi. Kugiya ka biyo hanya, kugiya ka biyo hanya, kugiya kugiya ka biyo hanya, wayo kugiya ya wuri yaron.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon mu, kamar yadda kuka saba kuna biyo mu, insha Allah rabbi muna godiya da biyo mu da kuke. Yau za mu tattauna muku da hira da shahararren ɗan damben nan, kun san shi dai, idan wasu sun san shi wasu ba su san shi ba, wato Autan Skido. Autan Skido shi ma ya ba da gudunmawa sosai akan harkar dambe, amma dai an ce waƙa bakin mai ita ta bi daɗi. Wai yan masu saurare suna jiran sunanka.
Gaskiya ne, ni sunana Autan Skido.
A sunanka na gaskiya?
Sunana Abdulaziz Adamu.
Abdulaziz Adamu Autan Skido. Abdulaziz Adamu Autan Skido, yaya har yanzu kana yin dambe ne ko baka yi?
Wallahi hako ma ina yi.
Har gobe kana yi. To kuma mun ga cewa abokanan damben ku da yawa da baya duk yanzu wasu sun haƙura. Kai kuma ga sha yanzu baka haƙura ba, ko me ya baka sha'awa da har yanzu baka haƙura da harkar dambe ba?
Wallahi abin da ya bani sha'awa ba sha'awa ba da sabo.
Sabo.
Sabo turken wawa.
To Autan Skido, babu wata sana'a wacce kake yi bayan dambe ko kuma damben kawai kake yi?
Gaskiya ne, akwai bawa.
Kana yin harkar bawa. Yanzu an aka ce ka fito aka kawo maka saniya, za ka iya sarrafa ta?
Komai yin sarrafa shi, komai.
To Autan Skido, mun ga a baya kana yin damba da yawa sosai da abokanan damban ku da komai da komai da kuke yin wasan dambe. Kuma yanzu mun ga duk abokanan damban naku da kuke yi babu su. Kuma da yanzu kamar da su kuke dambe, kake yin dambe?
To yanzu iyaka an tashi ne yanzu sai alƙanin Bello, su Jasinan Horo, su Shamsu Kanin Emi, da su nake laba.
To ai mun ga wayannan kuma duk a baya ba sa'annin wasan ka ba ne. Gwanda gwanda ma a ƙarshe ƙarshe za mu ce su Shamsu duk sun zo kun dan samu kun haɗu da su a baya irin damban da kai. Kuma gashi abokanan ka. To amma mu dawo, mun ga a sati da ya wuce wancan mun ga fafatawa da kuka yi da kai da Sanin Gidan Ɗan Kande. Wai yaya wannan damban ya ku yake tsakanin kai da Sani? Akwai kisa a tsakanin ku ne ko babu?
To ani da sa na san dai akwai kisa ɗaya wanda ya mun. To amma ya ce shi ya mun kisa bai san iyaka ba, sai ya ce ta Hausa ina neman hoto biyu, ina buƙatar hoto biyu kawai.
To yanzu Autan Skido, kai kana ganin cewa magana da ya faɗa ba haka ba ne?
Ba haka ba ne, inda haka ne ai da wannan satin ba an gani ai.
To kuma kai a damban da kuka yi da shi ka yi nasara, ka taɓa bige shi?
Na yi nasara a tsohon gida nan daidai.
A tsohon gida nan daidai ka bige shi?
Kowa ya san da wannan.
To shi bai taɓa bige ka ba kenan?
Ya buge ni.
So nawa?
Na sani wannan.
Kisa biyu. Yanzu da kuna 2-1 da shi kenan.
Abin da muke da shi.
Tun a baya damban da kuke yi?
Tun a baya mu da wani ban wahala ake ba a kisa a dan ba. Tun a dama ya mai da abin faɗa in biye mai ta faɗa. Har ƙarfi na ya cika.
Eh, har ƙarfin ka ya cika kuka zo kuna yin damba, kuma gashi damban yanzu ma gashi zai mu ce ko mu ce yayi baya baya, dambe ya tafi za mu ce, ko ba haka ba, sai abin da ya rage. To yanzu a wajen Sikido, akwai wata rana wacce ka sa kana ganin zaka daina wasan damba, ko kuma dai har yanzu kai sai ka ci zamanin ka, ka ci na yaran?
To ai ko yanzu na ci zamani na ci na yara ko yanzu. Amma insha Allah ina son haƙura.
Kana so ka haƙura?
Da izinin Allah ta'ala.
To yanzu a wajen Sikido, tunda a zuciyarka kana so ka haƙura da wasan dambe kuma kana harkar fawa. To harkar fawa da kake yi, Na san cewa an aka ce Autan Sikido yau ga jari. Kana ganin aka baka jari mai yawa ko ma ba yawa, aka baka jarin da zaka iya kayar da saniya ka yanka kai fawata, zaka iya haƙura da wasan dambe?
Shi ya fi komai sauƙi ma, har abin da aka ce jari. Jari ka san masoyin ka ai zai baka jari.
Gaskiya ne.
To kaga maki ga da jari ya baka ne?
To yanzu dai a insha Allah rabbi, masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, Autan Sikido kenan muke tattauna da shi, kuma kun ji tattauna da muke da shi akan harkar dambe. Ya ci zamanin sa, ya ma ci nasa, kuma ya ce har yanzu yana kan ci. To kuma a magana da yake yana cewa a yanzu in Allah ya sa ya kitubis ya samu wani ya bashi jari, zai iya haƙura da harkar dambe ya koma sana'arsa. To a masoyanka ba mamaki a cikin wayanda za su kalli wannan bidiyo namu, in Allah ya ci da rabanka, wani wanda ya san kayi masa yaƙi a baya, ka faranta masa rai, zai iya kiranka ko bai baka jarin saniya.